Gata nan gata nan ku, tatsuniyar mai fassarar mafarki da dodo. Kada a manta a danna mana subscribe a wannan tasha tamu ta Magajin Wilberforce. Magajin Wilberforce shine ya wallafa wannan tatsuniya kuma yake kawo muku. Ɗan Liti mai fassarar mafarki sunansa ya shahara a gefen garin Kainuwa. Shi dai yana gaya wa mutane cewa babu wani mafarki da baya iya fassarawa, na dodanni ne ko na aljanu ne ko na masu tsibbi ne, in dai fassarar mafarki ne to fa zai iya yin sa. Tun ma ba a fara gane sunansa ba, to amma kuma sunansa ya ɗan fara yaɗuwa tun da yake dai yana yin fassarar mafarkin nan kuma tana kai masa. Kuɗin da yake so ya tara ya je ya auri 'yar gidan mai unguwa sun fara taruwa. Tun da yake dai tun ma kafin ya fara wannan harka ta fassarar mafarki ya nemi auren 'yar gidan mai unguwa, to amma kuma kuɗinsa ba su kai ba. A ƙarshe dai dole ya haƙura da wannan aure zuwa wani lokaci. Amma tun da har yanzu yarinyar tana nan a ƙasa, mai fassarar mafarki yana ganin cewa fa yana da dama. Sai da kuma kash, fassarar mafarkin tasa damfara ce. Ba shi da wani ilimi na musamman akan fassarar mafarkin. Yadda yake yi shine ya iya karanta fuskar mutane. Saboda haka idan mace ta zo ta gaya masa cewa ga mafarkin da ta yi kuma tana so a fassara mata, sai ya gaya mata abin da take son ji. Wannan abin da take son ji ɗin da shi zai yi amfani. Kuma a ƙarshe zai bayyana mata cewa fa abin nan ba lallai ba ne bai faru, amma akwai sama da kaso 50 na yiwuwar zai faru. Ta haka yana kare kansa, idan ya faru shi kenan, idan ma bai faru ba shi dai dama ya faɗa ba lallai ne ya faru ba. Ya fito kenan ran nan ya buɗe shagonsa, ya sassaƙale 'yan layoyinsa da ɗan ankoki da yake amfani da su yana jan hankalin mutane. Sai ga wata mata nan ta zo tana ta nishi tana haki. Sai ma da ya bata kujera ta zauna tukun sannan numfashin nata ya ɗan dawo daidai. Ɗan Liti, na ji labarin cewa ka shahara wajen fassara mafarki. Akwai mafarki da yake ta damuna. Shi sa na taso tun daga tsakiyar garin Kainuwa na zo wannan shago naka. Gaya min, kwantar da hankalinki, kin zo wajen da ya dace. Gaya min wani mafarki ne yanzu yanzun nan na gaya miki, alheri ne ko sharri? Yana magana yana dukan ƙirjinsa cewa ya yarda da kansa. Mafarki na, mafarki nake yi da dodo. Dodon ƙatoto ne, yana da jijiyoyi murɗaɗɗu, ya yi girman mutum biyu ko uku. Kullum zan yi mafarki da cewa wannan dodon ya zo yana neman ruguza min gida. Da na gaya wa abokaina da ƙawayena sun ce min akwai yiwuwar fa wannan mafarki da nake shine yake rage min kasuwanci na a wajen sai da abinci. Wataƙila dodon nan shine yake koran min customers. To amma ni ban yadda ba, na san cewa su ba aikinsu ba ne. Gaya min menene fassarar wannan mafarkin, Ɗan Liti? Ɗan Liti ya tsam, babu wani kalan mafarki da baya ji ba. Wannan ne lokaci na farko da ya fara jin magana an yi mafarki da dodanni da aljanu. Saboda haka ko a jikinsa. To amma akwai irin fuskan nan da yake sawa kaga kamar tunani yake. Duk da ita yake amfani yana yaudarar mutanen da suka zo wajensa. Ya tsam ya ɗan ɗora ɗan yatsa a goshi cikin tunani. Za ki kawo abin sadaka da zan ba wa 'yan duwatsu na ruwa. Ba matsala ba ne ba wannan. Nan da nan matar ta zura hannu a cikin jaka, daga tsakiyar garin Kano ta fito, saboda haka tana da kuɗi a hannunta. Ta miƙa masa. Bayan ya dafe kuɗaɗen ne ya buɗe baki ya fara mata bayanin fassarar mafarki. Kin ga Hajiya, wannan dodo da kika gani ba dodo ba ne. Ainihi abin da yake tsaye ne tsakanin arzikinki da kuma talaucinki. Yanzu a haka ki ɗauka cewa duk da wadatar da Allah ya miki kina cikin talauci. Shi kuma wannan dodo da yake zuwa kullum yana kawo miki hari cikin dare, shi ne yake tsaye tsakanin arzikinki.
Zarar kika yi nasara a kansa, to za ki faɗa cikin yalwa ta arziki. Jin wannan sai matar ta ɗan yi jim kafin ta fara murmushi. Ci gaba da bayani, ci gaba da bayani ɗan Liti, me kake nufi da haka? Ɗan Liti ya ɗan yi jim ya kalli jakarta. Lamarin da ya sa matar ta yi murmushi mai ɗaci, tunda an riga an gaya mata aikin ɗan Liti yana da kyau, amma kuma dole fa komai sai ka biya kuɗi. Ta sake zaro kwabo da sisi da 'yan takardu na kuɗi ta bawa ɗan Liti. Ɗan Liti ya dafa kuɗi ya ci gaba da bayani. Maƙotanki nawa ne wanda ba sa zuwa su sai abinci a wajenki kuma suna cin irin abincin da kike dafawa? Gaya min mutum nawa ne? Matar ta ɗan yi lissafi kafin ta ba shi adadi. To kin ga waɗannan maƙota naki su ne wannan dodo da kike gani. Yanzu abin da ya rage miki shine ki je ki gano menene dalilin da ya sa wannan mutane da suke da kusanci da ke, gashi ba wata rigima kuke ba, amma ba sa siyan abinci a wajenki. Farashin abincin ne ya musu tsada, ko kuma ɗanɗanon abincin ne bai kai inda suke so ba, ko kuma yanayin yadda ake ɗaure shi ne a leda a gyara shi da tsaftar wajen bai musu ba. Ki gyara waɗannan abubuwa, za ki ga kin daina mafarki da wannan dodon kuma arzikinki zai bayyana. Matar ta shiru cikin tunani, nan da nan sai ta tuno cewa a cikinsu fa akwai wanda da a wajenta suke siya. Kuma daɗin daɗawa babu wani dalili na rigima da ya faru a tsakanin suka daina zuwa. Ba zai wuce wannan dalilan ba. Haka dama aikin ɗan Liti yake kamar yankan wuƙa. Nan da nan ta tashi ta sake bashi wasu kuɗin ta fice. Tana tafe tana surutai, dama dodon ma ƙarya ne, duk na bi na tsorata. Ashe ashe gashi gashi abin da yake faruwa. Bayan ta fita ne ɗan Liti ya turo shago yau ya kammala ciniki. Shi sa yake son kwastomomi daga tsakiyar garin Kainuwa sun fi alheri. Yanzu abin da ta bashi kusan cinikin sati ɗaya ne. Yau da ya zuwa zai huta, ya ci abinci, ya bacci, ya sha fura. Yanayin aikinsa akwai dalilin da ya sa ya yi suna. Yana amfani da ilimummuka da ya karanta na dangane da kasuwanci da zamantakewa sai ya fassarar mafarkin. Duk da yake ba shi da wani ilimi akan fassarar mafarki, amma kuma maganganun da yake faɗa suna yi wa mutane daɗi. Kuma ai dodo ƙarya ne ma, shi ina zai yadda da wani batun dodo? Ya san ba wani dodo da waccan matar take mafarki da shi, wataƙila ma kawai haɗa zancen ta. Ya kaɗa rigarsa ya fice ya ƙullo shagon. Ya je ya ci abincinsa, ya sha fura, ya zo ya kwanta bacci. Sai dai kuma kwatsam ya kwanta bacci ne sai mafarki da ƙatoton dodo murɗaɗɗe mai jijiyoyi ya zo yana ruguje masa shago. Dodon bai tsaya a nan ba sai da ya tafi gidansa, nan ma ya je ya fara rugujewa. Firgigit ya tashi yana haɗa mummunan gumi da zufa. Shin ba wannan ne ya saka irin mafarkin da mataccen ta zo ta gaya masa tana yi ba? Ɗan Liti ya ji gumi yana keto masa. Kada fa dodon nan da take mafarki da shi kansa ya dawo. To amma shi me laifinsa daga fassarar mafarki? Nan fa hankalin ɗan Liti ya tashi ya fara kai komo. To amma da ya dake yana ji a ransa ai sau ɗaya ne kawai, bayan da a yi ta mafarki iri ɗaya. Ba abu ne mai yiwuwa ba. Da daddare ya kwanta ya ma manta da zancen. Ai ko yana kwantawa bacci ya sake yin mafarki da wannan ƙaton dodo ya zo yana ruguje masa shago da ginin gidansa. Ranar tun ƙarfe 12 ɗan Liti ya farka yana kai komo a ɗakinsa. Bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Duk motsin da zai ji ko na sauro ne zai ga kamar dodon ne ya zo zai ruguje masa gida. Washe gari ɗan Liti bai ma fito ya buɗe shagonsa na fassarar mafarki ba. Shi ma ɗin a yanzu da zai samu wanda zai fassara masa mafarkin da so zai yi. Da aka yi sati guda aka tafi kwana 10, ɗan Liti bai daina wannan mafarkin ba sai ya fara ramewa, ai rashin bacci ba wasa ba ne. Nan da nan ya fara neman masu fassarar mafarki a garin. Jin labarin cewa ɗan Liti da kansa wanda ya shahara wajen fassara mafarki yana neman mai fassarar mafarki saboda ya kasa bacci, mafarki ya dame shi. Sai mutane suka cika da mamaki, aka dinga nuna shi. Me yake faruwa? Me ya faru ɗan Liti? Ya je wajen mai fassarar mafarki na farko ya masa fassara. To amma tunda ya san yanayin aikin nasu duk ƙarya ne, mafarki bai fassara ba. Ya kwanta bacci ya ci gaba da mafarki da ƙatoton dodon nan.
Hankalinsa ya ci gaba da tashi. ‘Yan kuɗaɗen da ya tara saboda ya je ya auri 'yar gidan mai unguwa, haka ya dinga ɗiba yana ba masu fassarar mafarkin nan. Wani lokacin aka ɗan fassara masa zai ɗan samu bacci na kwana 2, amma kuma ba daɗewa sai dodo ya dawo. Haka dai ya dinga yi sai da kaf kuɗaɗen da ya karɓa a hannun mutane na damfara suka ƙare. Tukun sannan ya zauna ya da na sani, ya ta roƙon tuba. Har ɗan shagon nasa ma da ya samu ya buɗe sai da ya siyar da shi. Sai a hankali watan wata rana ya daina mafarki da wannan dodo, amma fa sai da ya cikakkiyar da na sani, ya kuma yi alƙawarin ba zai ƙara damfarar wani ba. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.